Ta'ala ya raba halayen gidaje biyu. Gida na farko ya ce in mutum ya yi haramun ne. A na biyu kuma idan mutum ya yi a babin darura aka tilasta shi, a nan ya halatta, bai da laifi a wurin Allah. A inda yake zama haramun, ya ce shi ne inda mutum bai cancanta ba, zai sa a ɗauki aiki a bashi, ba wai don ya yi qualifying ba, a'a, kawai saboda iya da wata gata ko iya da arziki sai ya ba da kuɗi, ko mutum ya ba da kuɗi don a masa wata ni'ima ta duniya, wanda dalilin ainihin alfarmar da aka bashi, kamar yadda ake faɗa a Najeriyance, tare da ba alfarma ba ne, in aka bashi masu haƙƙin za su rasa, a nan ya ce haramun ne. Idan interview aka yi na aiki misali, sai aka ce kayi na uku, kuma akwai wanda ya na ɗaya, na biyu, sai ka ba da kuɗi aka ba wa na uku aka hana na farko, to a nan haramun ne. Idan na biyu kai aka hana na farko aka baka, haramun ne, ya ce. Saboda me? Saboda akwai wanda ya fi ka cancanta, kuma dalilin ɗaukan ka shi ya rasa. Sai ya ce a nan haramun ne. Sai ce amma aikin da aka faɗi requirements ɗinsa, ga sharuɗa: na farko a ce wanda ke da shekara 35 matsalan, na biyu digiri wanda yake da maybe second class upper ko second class lower, na uku sai aka faɗi course ɗin, sai aka ce ko wanda yake da degree a electrical engineering ko computer science misali, ko kaza da kaza. Sai zama ka cika waɗannan sharuɗa ɗin dukka, sai ka je a baka wannan aikin, an san ka cika sharaɗi, sai aka hana ka don baka da gata, baka san wani babban mutum ba. Dalilin an hana ka, kai ka san ka cika sharaɗin, sai ka ɗauki wani abu ka bayar da aka tilasta ka bayar, a nan sai ya ce kai da ka bayar baka da zunubi, shi wanda ya karɓi kuɗin ya ci haramu. Akwai hujjoji da dama, daga ciki ga hadithi na Ibnu Majah wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ya ce hadithi ne mai kyau. Ibnu Majah kawo shi a hadithi na 2045 cewa inna Allaha tajawaza li ummati, wa fi riwayatin wada'a li ummati al-khata'a wan nisyan wa mastakrihu alai. Kaga wannan tilasta ka aka yi, ba son ka ba ne, dan duk wanda ya cika sharaɗin abu ai baya buƙatar sai ya ba da kuɗi a bashi. A babin adalci ai sai a bashi tunda ya cika sharaɗi, kuma ƙasarsa ne, ba wata ƙasa ya je ba. To a wannan hali malam ya ce baka da laifi a kai in ka cika sharaɗi. Don haka a nan kawai ka ce ka ba da kuɗi aka baka, ba za mu iya sanin cewa requirements da aka bayar na ɗaukan aikin ka cika ko baka cika ba. Idan ka tabbatar ka cika requirements duka, insha Allah ta'ala baka da laifi. Amma wanda ya ci wannan kuɗin, ma'aikacin gwamnatin ya ci haramun. Abin da yara ke cewa bulukutu bakar mutuwa ko, to ya ci haramun shi wanda ya ci wannan. Kuma wannan iya cikin abin da ke kashe ƙasashe a Afirka, musamman irin ƙasar mu Najeriya. Yaro ya yi karatu, ɗan talaka ne, wani ma maraya ne, wani bashi ya yi karatu, ya cika sharaɗi, wai sai a ce wai offer na aikin gwamnati, albashin da watakila ma la yusmin wa la yughni min ju'in, albashin da bai wuce 50,000 ko 60 ko 70 ba ko 100, wai ka ce mutum wai a ƙasarsa wai sai ya ɗauki kuɗi ya bayar. Ina za mu ci gaba da wannan rayuwa? Employment, ordinary employment, wai da kuɗi za a yi ɗaukan aiki? Habba, ina za a je da wannan rayuwa? Kuma ba fa wai sai a Abuja ba, har fa a local government ana yi, a state level ana yi, wai sai an ba da kuɗi a ɗauki mutum aiki. Wani irin lalacewa ne wannan? Mun yi aiki a Najeriya, mun fito wasu ƙasashe mun yi aiki, ba inda ka taba zo aka ce ka ba da kwabo ɗaya. Ina ɗan ƙauyen Fantami, ɗan ƙauyen jihar Gombe, na tafi Madina na karantar, kuma a jami'a ta Musulunci, kuma babu wanda ya taɓa tambaya na kwabo ɗaya. Ran da na isa wurin, ga mota a airport tana jira na, ta ɗauke ni aka kai ni masauki na isa, ba wanda ya ce mun ko kaza. Aka bani abinci kyauta, na zauna kwanaki, aka bani inda zan zauna, na koma, ban biya kuɗin abinci ba, ban biya kuɗin mota ba, ban biya kuɗin ɗaukan aiki ba. Haba jama'a, mu je wata ƙasa a yi, mu zo ƙasar mu, 'ya'yanmu da ƙannenmu wai sai sun ba mu kuɗi a ɗauke su aiki? Ai mun ci amana. Kuma wai da wannan sifa wai mu ce wai muna so ƙasar mu ta gyaru, wallahi muna yaudaran kanmu ne. Babu wata ƙasa mai ma'ana da ake irin wannan. Yara sun yi karatu, in ba da aiki mu ba su haƙuri, mu koya musu wani abun da zai riƙe su a rayuwa. Hanyoyin rayuwa suna da yawa. Amma 'ya'yanmu da ƙannenmu wai sai an karɓi kuɗinsu a ba su aiki? Kuma ran da ka karɓi kuɗin ka gamu da shi gobe, ka ce masa me? Ran da kai ritaya, shi Allah ya ɗaukaka shi, ka kalli idansa kuma ka ce masa menene? Haba, walakantar da kai. Nawa ne kuɗin gabaki ɗaya?
Cin haramun ya taɓa sa mutum ya arziki? Haba, waɗannan al'amura ba su da daɗi wallahi, musamman ga wanda yake zuwa wasu ƙasashe ka gani akwai takaici a ƙasar mu wai sai mun yi waɗannan al'amura. Kuma abun takaici, mu muke cutar da kanmu, ba fa wani ne zai ke ba, mu muke cutar da kanmu. Wannan abu in ka cika sharaɗi a wurin Allah ka kuɓuta. Wanda ya karɓa haramun ne, in shi ya ji tambayar ya dawo maka da kuɗinka ya baka. Wannan shine ka'ida.